بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode mishi, muna roƙon Allah ya taimake mu, Allah ya tsare mu da sharrorin kawunan mu da miyagun ayyukan mu. Wanda Allah ya shiryar babu mai ɓatar da shi, kuma wanda ya ɓata babu mai shiryar da shi. Ina shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Kuma lallai annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wa sallama bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Allah ya daɗin tsira gare shi da mutan gidan shi da sahabban shi da waɗanda suka zo bayan su da kyautatawa har zuwa tashin alkiyama. Ɗan uwa musulmi masu ainihin sauraron mu da kallon mu a nan kusa da waɗanda za su saurare mu kuma su kalle mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani, muna muku sallama da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yanzu da muke magana ranar Lahadi ce wadda ta daidai da ranar 12 a 22 ga watan Rajab, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na da shekara 1428, daidai da 5 ga watan Agus shekara ta 2007. Ƙarfe 9, a ƙarfe 10 daidai na ainihin wannan rana, ga shi muna zaune a Mahmud Tukur Lecture Theater a ABU Kongo Zaria. Jama'ar musulmi, wannan lecture da za mu gabatar a yau takenta shine intanet baiwar Allah. Wannan laccar asalinta ci gaban wata lacca ce wadda muka gabatar makonnin biyu da suka gabata, wadda muka sanya mata suna da'awa aikin Allah. To ga kuma intanet shi kuma baiwar Allah. Wannan laccar tawa akwai bayanai da nake so in gabatar kafin in fara a kai tukuna. Ba don kuma ba, akwai wani kuskure da ya faru a tarihin da'awata a garin nan. To yau zan warware shi Allah su. Wato abin da ya faru jama'a, na tashi ina koyon karatu, ina karantarwa, ina zuwa yin wa'azi kuma ina zuwa jin wa'azi. To sai dai daga cikin matsalolin shine daidai sadda na taso lokaci ne da hayaniyar ƙungiyoyi da ɗariƙu suka yi ƙarfi a ƙasar. Waɗannan ƙungiyoyi da ɗariƙu hayaniyarsu sai ta kaima ba su yadda da musuluncin kowa ba sai wanda yake cikinsu. Tuni kuma da na taso ashe sai na yi laifi. Laifin da na yi waɗannan ƙungiyoyin da ɗariƙun shi ne sun sa rai sai in zama ɗansu ko in zama ɗan wata ƙungiya ko ɗan wata ɗariƙa. Tuni kuma malaman da ne karatu a wurin su duk ba 'yan ƙungiyoyi ba ne kuma ba 'yan ɗariƙu ba ne. Malamai ne na musulunci. To ni ma sai na ga wannan hanyar tasu na gamsu da ita. Don haka sadda na zo ina karantarwa ban san maganar ni in shiga wata ƙungiya ko in soki wata ƙungiya ba. Ban san maganar ni in shiga wata ɗariƙa ko in soki wata ɗariƙa ba. Abin da na sani shine abin da na koyi karatu kuma nake koyo shine Ƙur'ani da hadisi da ilmomin da ke kewaye da shi. To ashe a nan ƙasar in har za ka yi da'awa dole sai ka zama ɗan ƙungiya kaza ko ɗan ɗariƙa kaza ko ɗan mazhaba kaza daga cikin ƙungiyoyi da ɗariƙu da mazhabobin da mutanen suka sani. Idan ko ba haka ba, to za su ƙulla faɗa da kai da abin da kake karantarwa komai gaskiyar abin. Jama'a, wannan shine abin da ya faru a tarihi na a Zaria. Ni dai ba zazzagi ne haifaffen Zaria, babu inda na rayu a duniya kamar garin nan, kuma babu inda nake fatan in rayu a duniya irin garin nan. To abin da ya bani mamaki, da na tashi ina karantarwa ban san maganar wata ƙungiya dole sai na shiga ba, kuma ban san maganar sai na soki wata ƙungiya ba, karantarwa kaɗai nake yi. Lokacin sana'ata kuma ta tela in je in yi sana'ata, lokacin koyon karatu in je in ainihin koyi karatu.
To sakamakon wancan irin abin da Bature yake kira background, wato khalfiya, irin yadda na taso din, ashe wannan ba a saba ganin haka ba, dole ka zama ɗan ƙungiya ko ɗan ɗariƙa ko ɗan mazhaba. To ni sai na taso duka waɗannan abubuwan ni ban ma san da bayanin su ba. Don haka kuskuren farko kenan, laifin farko kenan, jarimar farko kenan. To da na tashi sai duk abin da na koya na Qur'ani da hadisi na san gaskiya ne sai in karantar. Sai in ji an ce to ai wannan abin ya saba wa mazhabin Maliku. To na karanta mazhabin Maliku, na karanta mazhabin Malikiya, don waɗannan abubuwa ne masu bambanci. To na karanta mazhabin Maliku, na kuma karanta mazhabin Malikiya. Jimillar su da ake karantawa a nan ƙasar da kuma ainihin waɗanda yake su ne malamai suka sani a duniyar musulunci, duk sai da na bi malaman da na san sun san su na zauna na koya a gabansu. Amma ni a yadda suka koyar da ni ba su koyar da ni cewa in bar musulunci in zama ɗan ƙungiya kaza, in bar musulunci in zama ɗan mazhaba kaza, in bar musulunci in zama ɗan ɗariƙa kaza. Kaɗai abin da na fahimta daga abin da suka karantar da ni shine za a iya shiga ƙungiya in ana buƙata ko a kafa ƙungiya. To sai zama ni na tashi da a yadda zan yi ba ni buƙatar in shiga, ba ni buƙatar in kafa. Za a iya shiga mazhabi ko a yi fatawa da wani mazhabi in ana buƙata. Sai na gani na tashi ba ni buƙatar in shiga wani mazhabi, amma in ina karantarwa in na ga ina da buƙata ina iya fatawa da mazhabi ko nawa. Ni a wurina da Imamu Maliku da Abu Hanifa da Shafi'i da Ahmad ibn Hanbali da Auza'i da Ibn Mubarak duk ɗaya ne. To ashe wai laifi ne Imamu Malik a wurin shi ya fi Annabi Muhammadu. To ni kuma ban yarda da wannan ba. To sai in ce Annabi ya ce, sai a ce to ai Maliku ya ce kaza. To sai in ji kamar zan suma, dan ni tukuna in an haɗa Maliku da Annabi to ban san waye Maliku ba. To sai in faɗi maganganu masu zafi, sai a ce na zagi Maliku. Sai in ce a'a, ba Maliku ne nake zagi ba, wannan gwadawar da kuka ce nake rugurguza ta. Domin ne cewa Annabi ya ce kuma ka ce to ai Maliku ya ce, ai Maliku ma ya san da wannan magana ta Annabi. Ni kuma ban taɓa koya ba, ba a taɓa koya min ba cewa yana daga cikin sharaɗin bauta wa Allah. Duk abin da baka bauta wa Allah sai ka je ka yi consulting Maliku, ka nemi shawarar Maliku. Maliku ya zan karanta a masallacin kasuwar Muciya, wannan abin da zan karantar ko kana so in faɗa ko baka yarda ba. To ni ba a taɓa koya mana haka ba. To kuskuren da ne shine sai in ɗauko littafi sai in zo sai ina karantarwa. In na karantar, ni a ƙashin kaina na san wannan abin yau da zan karantar ya saba Imamu Malik. Misali, zan ba da fatawa akan cewa bayan azumi za a iya yin azumi guda 6 sitta Shawwal. Dalili hadisi sahihi Imamu Ahmad da Muslim suka ruwaito, Annabi ya ce ai sallallahu alaihi wasallam. Sai in ji an tashi ana haya gaga ana cewa ai Maliku ya hana, sai in ce to wannan kafirci ne. A ce muku manzon Allah ya ce ku ce Maliku ya hana, to wannan shine asalin kafirci. Shine manzon Allah ya ce a yi, kai kuma ka ce wane ya ce kada a yi, to sai a ce an zagi Maliku. Sai na ce a'a, maganar da kuka ce na ce kafirci, ban ce ku kafirai ba, ban kuma ce Maliku kafiri ba, amma kafirci ne a ce maka Annabi ya ce a yi, ka ce wane ya ce kada a yi, wannan kafirci ne, ba za mu karɓe shi ba. To wannan sai ya rinka zama masallatan Juma'a, wuraren wa'azi, sai ana ta mai da raddodi. Wannan mai da raddodi ne ma sai nake mai da raddi akan waɗancan. To sai a ce Albani na sukar ɗan ƙungiya kaza. Akwai tambayoyi da aka rubuto a haka, wai kana sukar ƙungiyar Izala? Ba na sukar ƙungiyar Izala, ba na sukar ɗan Izala, amma ina sukar ƙungiya in dai fatawa ce a ƙungiyance, za a ce ƙungiya ta ce ba ta yarda da hadisin Annabi kaza ba, to zan soke ta. Amma a ce a'a wai ina sukan ta bi zatin ita ƙungiya ce, Allah ko ƙungiyar Fitiyanu ba na suka, ita ce dai ta 'yan ɗariƙa, ba na sukanta. Amma duk wanda za a ce Annabi ya ce a ƙungiyance, shi kuma ya fitar cewa ƙungiyar mu ba ta yarda da wannan ba, to za mu ce wannan ƙungiya ta buga. Wannan kan muna faɗi kuma akan haka za mu mutu, numfashin mu na ƙarshe, ba ja da baya kuma ba compromise. Malam wane ya ji an ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi kaza, ba lalle ba ne sai ya rusa wannan abu, amma sai ce bari ya kafa wa'azi ya rusa wannan abu. To in ya rusa wannan abu, to dama muka ce rasdu wasa'il al-i'lam, muna nan muna sauraron kowa.
To da ka rusa kaza sai mu ce to a mai da martanin wane da ya zagi hadisin Annabi ko wane da ya ci mutuncin hadisin Annabi. To sai a ce a yaya Albani zai zagi shugaban ƙungiyar mu? A'a, ba shugaban ƙungiyar ku Albani ya zaga ba, wani shaytani ne ya soki hadisin manzon Allah, shi Albani yake abin nan. In kuma kun yarda a haka shugaban ƙungiyar ku ne, to lallai shaytani ne, ko kuma shaytanu ne mabiya shaytani. Domin ban ga ƙungiyar da za a kafa ta za ta yi musulunci aiki ba, a ce annabin musulunci ya ce kaza, ƙungiyar ta fitar da karar doka cewa sam ba ta yarda da wannan ba. To gaskiya ba mu yarda da wannan ƙungiyar ba in dai haka ne. Don haka in ka ce Albani na sukan wane, ka yi kuskure. Kamar misali yanzu a ABU in ka shigo za ka ga 'yan mata tsirara, sai Albani ya je sai wa'azi ce yanzu nan ya dace a ce jami'ar da Sardauna ya kafa ana barin 'yan mata na yawon tsirara, wannan bai dace da addinin mu ba, wannan bai dace da al'adar mu ba. Sardauna ya ce ya kafa jami'an nan ne ba don ta saba addini da al'adar zage-zagen da ke ƙasar Zazzau ba. Haka Sardauna ya faɗi a jawabin buɗewa. Don haka ba mu yarda da wannan ba. Sai ka je ka ce Albani yana zagin ABU, Albani yana zagin Sardauna, ka zama jaki, baka da fahimta, baka yi adalci ba. Ina fata an gane. Wannan shine hakikanin abin da ke haɗa mu da ƙungiyoyinku da malamanku. In ba haka ba, na rantse da Allah, ko lokacin da na fara musu tafsiri a masallacin Cikaji a 1990, shekara 17, tafsirin ya kasance neutral ne, kowa na zuwa, saboda kawai na zo tafsiri zan yi in tafi. To in ne tafsiri misali, sai mu zo wurin ayar da take cewa talaqu marratani, saki ame ɗaya bayan ɗaya ne, fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsani. In ka sake ta ka dawo, ka sake saki ka dawo, na uku in kai mata sai Allah ya ce to ba za ta dawo ba sai ta auri wani. To shikenan sai Umar ya miƙe wata rana ya ce to duk wanda ya haɗa uku a uku yayi ya tabbata. A halin Annabi sallallahu alaihi wasallama an yi haka ba ɗaya ba ba biyu ba, ya mai da matar. Da muka zo wannan aya sai mu bayani a tafsiri ba abin da Annabi ya ce, amma ga wani abu da Umar ya taɓa saboda wata maslaha, amma wannan abin kuskure ne, don haka malamai daga cikin sahabbai ma a zamanin shi suka mai tawaye, ya zo ya janye wannan magana. Don haka kun ji yadda wannan magana take, kar ka yi saki uku a kalma ɗaya, amma in ka ƙi ji ka yi to shari'a ta ce baka kyauta ba, amma za a iya mai maka da matarka. To iya abin da za mu faɗi kenan mun je tafsiri. To sai wani ya zo ya ce to billahi lazi ƙungiyar mu bata yadda ba, wannan yahudanci ne, saki uku a mai da ita wannan kafirci ne, hadisan ban yadda da su ba. Wani ce to kayan ridda. To kai ɗan ƙungiya kana gefe sai ka ce liman ɗin ne ridda, tuni ya ridda, tuni tuni ya ridda. Saboda haka wannan shine asalin faɗa. In ka yi adalci ka fahimta, oho, in ka ki adalci, amma wannan this is the true color of the conflict. Wannan shine asalin faɗa, shine asalin rikicin. Na ɗaya kenan. To waɗannan irin abubuwan da suka rinka haɗa mu da su, sai na ji su suna cewa wai Albani bai da malami, ni wai ni ban da malami. Sai na ce to amma ni fa ubana tela ne, kakana kuma ba fulatani ne, har ya mutu kiwo yake yi. To a gidan suwa aka min wahayin karatu? Misali, ko kuwa ubana tela ne, yanzu ka je kasuwar Sabon Gari za a gan shi ko yana ɗinki ko yana yawon dillanci. Ban taɓa ganin karatun ɗinki ko ya iya karatun hadisi ko risala ba. Ta yaya aka yi bai da malami ya iya karatu? Ai mai faɗin wannan magana ya kamata ya siffanta kanshi da motsuwa. Mutumin da zai ɗauki littafi ya karance shi da harshen da ba na uwar shi, har uwata ta mutu bata iya larabci ba, bata iya turanci ba, balle ka ce a bakinta na koya. Amma in zauna in karanta littafin larabci, in na ga dama in mishi da irabi, in na ga dama in zauna in fassara shi da Hausa ko da turanci, amma ban da malami. Kai dai baka san malami na ba, kawai haka zaka ce. To baka sani ba baya nuna babu. Dan yanzu ka zo wurina ka ce in baka ₦1,000, na ce ba zan baka ban, ka koma ka ce ashe ma bai da kuɗi, kayi ƙarya, sai ka ce ya hana ni dai. So kullum matsalar da ke faruwa tsakanin ni da su ita ce matsala ce ta rashin adalci bayani. Shine abin da ya faru da ba su tsaya su faɗa ba. Don na ki shiga ƙungiyar ka bai lazimta ka ce ban da malami ba, ko kuma dan ka je ka yi ƙarya ka ce kai malami na ne, na ce ƙarya kake yi, ba nuna kai ban da malami. Misali, bana aikin hajji, na zo na wuce ƙofar gidanmu kenan, mun gaisa da wasu bayan Allah, sai Na je in dawo, ashe sai wani ya zo sai ya samu, malami ne daga wata jiha, sai ya samu suna hira. Hirar da ya samu su ne a kaina na wuce, sai ka yaron na Albani an na karantar da shi islamiyya a Gyalle su, a kan gari a Gyalle su, kan na musu islamiyya can. Ni ka sai ga na dawo, sai shi ɗaya daga cikin su da ake ba labarin sai ya auna, to wai wannan tukuna ma ya girmi wannan, kuma yaya ma aka yi tunda ya ce ya karantar da su islamiyya yana yaro. To da na dawo ya ce ina dawowa sai ya dube ni da ke, sai ya sake dube wannan kawai automatically sai ya ce to akwai matsala. Sai ce ka gane wannan? Na ce a ban gane shi. Ce ala gafata malam, ka san wannan? Sai ce a kai. Sai muka jingun jingun, na ce kai yaya haka ne za ku mai da mu yan drama, ku yi bayani. Haka muka yi. Sai suka ce a'a, ɗazu da ka wuce kai mana sallama ne muna zancen ka, sai malam ya zo sai ya ce ai shi malamin ka ne ya karantar da kai a wata anguwa a Gyalle su a Zaria. Sai na ce to gaskiya ni dai ba ɗan Gyalle su bane, kuma ni har yanzu da nake muku magana ba ma a hajjin bana ba, a yanzu ma da nake muku magana har yau ban shiga Gyalle su sau biyar ba a duniya. Gyalle su ma ban shige ta sau biyar ba. Yanzu ka tambaye ni daga ina hududu ɗin Gyalle su take ma ba zan iya ƙididdige maka ina Tudun Wada ta tsaya ina Gyalle su ta shiga ba. Na ɗaya kenan. Na biyu na ce wannan kai yanzu shekara ka nawa? Ce 39. Na ce to na girme ka. Saboda aka magana kayan mini islamiyya na karama ina ƙarami ƙarya kake yi. Babban malami ne, in fa shugaban malamai ake ce mai, sarkin malamai. Kun ga sai na dube shi na ce ƙarya yake, saboda ƙarya yake bai halatta in ce kuskure ba, ƙarya yayi, ƙarya yayi. Ɗaya kenan. Na biyu sai ya ce, sai na ce mishi sannan kuma ni ban yi islamiyya ba, don lokacin da nake ƙarami ba a islamiyya, karatun allo na yi. Na ce kuma ku ji tsoron Allah ku daina ƙarya, shi ya sa mabiyanku suke cewa muna zagin ku, maƙaryata ne ku. Wassalamu alaikum, sai na wuce. To yanzu misali wannan ƙarya ce ya biya zuƙa musu. To mu kuma a tsarinmu da muke bi shi ne ko masoyinmu ko maƙiyinmu ne ƙarya sai mun ƙaryata shi. Misali wani ya je nan ƙasar Giwa, ya je da ƙasar ɗina, a cikin ƙasar ɗin sai su suka ji ina hujja da littafai, suka ce sun lissafa littafai da aka hujja da su ko 17. Shi dan ya nuna shi ma wani ne sai ya ce ai wannan malamin shi ne. Ya ce shi wannan malamin ya kalli littafin, ya kalli bangon kawai to ya haddace duk abin da ke ciki. Shi ne suka zo suka gaya min, na ce wane ne ya faɗa haka? Suka ce, na ce to in dai ya faɗa to ƙarya yake. Yanzu wannan masoyin mu ne, tsabar soyayya ce ta sa ya ƙarya ko? To ƙarya yake yi. To haka muke, in kai ƙarya za mu ce kai ƙarya, don duk malaman nan da su Shu'uba suka ƙaryata sun tana karanta cikin hadisai a ce wane yayi ƙarya, manya manyan malamai ne suka yi ƙarya aka ƙaryata su. Don haka wannan sai ya haifar da wannan ƙaryar, sai suka ce wai ba ni da malami, wasu ma har suke ƙara wai ni ne na ce. To duk maganar da na ce tana buƙatar wanda na faɗa wa ya zo dubi tsabar ido na ya ce ni na faɗa mai, ko kuma ya kawo kaset in ji. Shi yasa cikin tambayoyin nan in lokaci ya bayu, in bai bayu ba za mu kira ku wata ran za mu amsa su. Ko wanda ya tambaya ya ce yana son tarihi na, na yi muku alƙawarin karan farko zan yi muku tarihi na, za ku sani, amma ina cewa a yanzu kuna dai ganin mutum sai da ya fara karantawa kuka san shi, haka ne? Ba bai fara karantawa ba fa. To ya za ku yanzu kun san malamin Malam Bakar Gumi? Ba ku san malamin Malam Bakar Gumi ba. Me yasa? Saboda sai da ya fara karantawa kuka san shi. Amma iyayen shi da kakannin shi da waɗanda yake karkarna tsakanin su sun san malaman shi. To yanzu kai ka taso ɗan tsigigi sai ka ce to ni ban san malamin Gumi ba, to ya za ka san shi? Sai da ya zama malami ya fara wa'azi sannan ka san shi, baka san da yake zuwa koyon karatun ba. In ba dan da nake tara ku ina karantar da ku ba ku san ni ba. Ya za ku iya tahakkumi akan rayuwata? Duk abin da zaka faɗi ƙarya zaka faɗi, ba kuskure ba. Duk abin da zaka faɗi ƙarya zaka yi, kuma sai ka yi istighfari.